A cikin shirin za a cewa kwanaki kaɗan bayan dabban ɗaruruwan jama'a sun da zanga-zanga a faɗin Najeriya, wasu 'yan kasuwa na ƙirga asarar da suka yi. Daga nan za mu kawo muku shirin Allah ɗaya gari banban da wato Ramatu Garba za ta kawo mana. Haka kuma za mu buɗe muku layin waya a yau domin ku kira ku bayyana mana ra'ayoyinku. Maudu'inmu na yau shine mene tasirin zanga-zanga tsadar rayuwa da aka yi a Najeriya. Lambar dai kamar ko da yaushe ita ce alamar tarawa 1-202-980-6850. Amma fa duk waɗannan sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta yi fatali da kiraye-kirayen da ake mata na dakatar da mai da martani kan kisan da aka yi wa jagoran Hamas a Tehran, inda Iran ɗin ta ce magiyar da ƙasashen Faransa, Jamus da Birtaniya ke yi ba su da wata hikimar siyasa a ciki. Hasali ma hakan ya ci karo da manufofin shari'a na duniya. A jiya Litinin ne ƙasashen yammaci uku suka fitar da wata sanarwa da a ciki suka yi kira ga Iran da ƙawayenta da su fita batun kaiwa Isra'ila hari. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran, Nasser Kanani, ya ce ba tare da musanta laifuffukan da Isra'ilan ta aikata ba, sanarwar ƙasashen yammacin uku sun rufe ido inda suke neman Iran ɗin da ta zuba ido kar ta mai da martani ga keta haddin da aka yi mata a cikin ƙasa. Kanani ya yi kira ga Paris, Berlin da London da su yi ta ta ƙare wajen hana yaƙin da ake yi a Gaza da wato da takawa Isra'ila birki a azababin yaƙin da take yi a yankin. A ranar Talata nan ne ministan tsaron Isra'ila Itamar Ben-Gvir ya ce ya kamata a ƙyale Yahudawa su yi ibada a harabar masallacin Kudus, kasancewar shi wurin bauta ga Yahudawa, inda suka kaddamar da wani sabon ƙalubale game da wuri mafi mahimmanci a Gabas ta Tsakiya. Cikin sauri Prime Minister Benjamin Netanyahu ya karyata cewa za a samu wani canji akan doka da ta haramta wa Yahudawa yin ibada a harabar masallacin, kasancewar shi tsarkakakken wurin ibada ga Musulmi da Yahudawa baki ɗaya. A nan take ya sanar da rashin amincewar shi da Ben Gvir, wanda ɗaya ne daga cikin jagororin jam'iyyar addini ta ƙasa a cikin gwamnatin haɗakar ƙasar. Wata sanarwa da aka fitar daga ofishin Netanyahu ta ce babu wani tsarin kowane irin minista game da wurin bautar, ko da kuwa ministan tsaron ƙasa ne ko ma wani minista na daban. Wannan dai shine karo na biyu a jere cikin makon nan da ake samun 'yar tsama tsakanin Netanyahu da ɗaya daga cikin manyan ministocin shi. A ranar Talatan nan masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi gargaɗin cewa laifuffukan take hakkin bil'adama da sojojin Myanmar ke aikatawa sun wuce makaɗi da rawa, inda suka buga misali da yadda ake azabtar da mutane ba ji ba gani, fyaɗe da ƙungiyoyin 'yan daba ke yi da cin zarafin ƙananan yara. Bangare mai zaman kanshi na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke gudanar da bincike akan Myanmar ya ce a watanni 6 da suka wuce an kiyasta sama da mutane miliyan 3 aka tilastawa ficewa daga gidajensu sakamakon bazuwar tashin hankali a ƙasar. Shugaban hukumar, Chief Nicholas Koumjian, ya ce sun tattara shaidu masu ƙarfi da suka nuna irin rashin imani da cin zarafin bil'adama da ke faruwa a sassan Myanmar. Ya ce an aikata yawancin laifuffukan ne ta amfani da yanar gizo wajen azabtarwa da cusa tsoro a zukatan al'umma. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yayin da 'yan wasan Afirka ke komawa gida daga Paris, magoya baya 'yan wasa a nahiyar na cike da karsashi a yayin da ƙasashen Afirka suka yi nasarar lashe gwamman lambobin yabo a Paris. 'Yan wasa da dama a wato haifaffun Afirka sun riƙa ciyo ma wasu ƙasashen waje lambobin yabo na zinariya. Ƙungiyoyin 'yan wasa daga Afirka sun lashe lambobin yabo har 38 a wasan na Olympics da aka gudanar a Paris, inda ƙasar Kenya ke kan gaba da lambobin yabo 11. Da a ce ɗaya daga cikin 'yan wasan Kenya ta buga mata wasa maimakon ƙasar Bahrain, to tabbas da Kenya ta samu ƙarin lambar zinariya. Winfred Yavi ta lashe lambar zinariya a gudun mata na yada kanan wani na mita 3,000. Mai koyar da ita gudu, Koci Gregory Kilonzo, wanda ke horar da 'yan wasa a ƙasar ta Bahrain, ya shaidawa Muryar Amurka cewa akwai tagomashi mai gwabi da kan sa 'yan wasa su buga ma wata ƙasa wasa.
We are in Bahrain, we go direct for the Olympics or for the what we don't go for trials.
Kilonzo ya ce a nan Bahrain muna zuwa ne kai tsaye zuwa wasan na Olympics, ba ma zuwa wani gwaji saboda ba mu da yawa. 'Yan wasan Kenya sun yi nisa a duniya, sannan Bahrain na biyan su sosai kuma suna kula da 'yan wasa da biyan su hakokinsu akan lokaci a duk ƙarshen wata.
A yau Talata jami'an Taliban na Afghanistan suka ce akalla farar hula uku ne, mace ɗaya da yara biyu, aka kashe a yankin kan iyakar ƙasar a yayin wata arangama da Pakistan. Mai magana da yawun ma'aikatacin gida na Taliban da ke Kabul, Abdulmati Kani, ya zargi dakarun Pakistan da harin na ranar Litinin a kusa da tsallaken kan iyaka na Torkham da jama'a ke yawan bi. Ya yi kirari cikin wata sanarwa cewa ɓangaren Pakistan sun kaikaici gidajen fararen hula a Afghanistan, inda dakarun Taliban din suka mai da martani ta yin ramuwar gayya, suka yi fata-fata da wasu wuraren shingaye na kan iyaka da Pakistan ɗin ta, wato na Pakistan guda biyu. To sai dai majiyoyi masu zaman kansu ba su iya tantance lamuran ba. Wani jami'in tsaron Pakistan ya ruwaito cewa sojoji uku sun samu rauni a lamarin. Ya yi magana ne cikin sirri sakamakon ba a bashi izinin tattauna batun a bainar jama'a ba.
Hawa Sharif kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Kwanaki kaɗan bayan da ɗaruruwan jama'a suka fantsama faɗin tituna a faɗin Najeriya domin nuna adawa ta ɓarewa tattalin arziki da kuma rashin shugabanci na gari, wasu 'yan kasuwa na ƙirga asarar da suka yi ta hanyar rufewa sakamakon sace-sace a lokacin zanga-zangar. Ministar masana'antu da kasuwanci da zuba jari ta Najeriya, Doris Anite, ta ce ƙasar ta yi asarar sama da naira biliyan 500 a kowace rana yayin zanga-zangar. Amma tambayar da yawa ke yi ita ce, shin masu zanga-zangar sun cimma burinsu? Ilyasu Kasimu a Jos ya tattauna da wasu 'yan kasuwa, ya haɗo mana wannan rahoton.
A irin wannan lokaci, kasuwar kayan lambu da ke Farar Gada a Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya, ba ta rabuwa da jama'a. Amma yanzu haka harkoki a wannan kasuwa sun tsaya sakamakon zanga-zanga da wasu 'yan Najeriya suka gudanar makonni 2 da suka wuce.
A gaskiya wani al'amari bai zo mana da daɗi ba. Farashin mota da muna ɗaukan boxer 350,000, amma akalla a wannan matsalar da aka samu, mai mota zai ce maka ba zai je kudancin ƙasar nan ba. Akalla muna ɗaukan wannan mota naira 700,000, kaga ya ninka biyu. Kuma idan aka tafi da shi, mun direbobin da isa ba sa so su tafi saboda suna jin tsoron hanya, kar a tare su a lalata musu dukiyoyinsu, mu da muke da kaya ko su da suke da mota. To sukan ji tsoron tafiya, sai kai ta neman mota baka samu, kuma ga kaya a ƙasa. Idan ba a loda ya tafi ba zai lalace.
Ranar 1 ga watan Agustan nan ne dai 'yan Najeriya, musamman matasa, suka kaddamar da zanga-zanga ta kwanaki 10 domin koka tsadar rayuwa da 'yan ƙasar ke fama da ita, sabili da wasu matakai da gwamnatin ƙasar ta ɗauka.
An ce an tura taki. Kun ga taki?
Mutane da dama, musamman 'yan kasuwa da masu sana'o'in hannu, na gani cewa wannan zanga-zanga ta bar baya da ƙura, idan aka yi la'akari da lalata kayayyakin al'umma da wasu ɓata gari daga cikin matasan suka yi, wanda hakan ya haifar da dokar hana fita kuma ya daɗa jefa mutanen birnin cikin ukuba.
Tun da aka yi zanga-zangar nan, yau wurin kwana 10 kenan muna zaune a gida. Sai kwana biyun nan ne muka dan fara fitowa. Gashi nan mun fito haka dai. Da a wurin aikin nan kusan muna samun naira 5,000, yanzu mun fito bai wuce mu samu 200 ba, 500, mu koma gida. Gashi an sa mana doka tun 6 to 6, yanzu mun dawo 8 to 8.
Ya shafe mu ta hanyoyi da yawa. Wanda mu ya kasance an buɗe gari, kullum nan mu zo mu nemi abin da mu ci. To kuma kaga an kulle garin nan, muna cikin damuwa mu da iyalanmu. Dole an buɗe garin nan muke samun abin da mu ci da mu da iyalanmu. To wannan abin ya shafe mu da yawa, kuma duk abubuwa da gashi nan mun je a kasuwa an ƙara mishi kuɗi.
Akwai hanya ta zanga-zanga wacce ya kamata a miƙa kuka gwamnati ta saurara, amma ba ta irin wannan hayaniya ba. Zanga-zanga ta ilimi, addini ma ya yarda ka gaya wa mutum damuwarka, shi kuma ya ji damuwarka ya gyara. Amma ba zanga-zanga da za a fasa shaguna, a tara motoci, a yi musu warwaso ba. Wannan ba shine zanga-zanga ba.
Yanzu haka dai harkokin yau da kullum sun fara dawowa birnin na Jos. Sai dai kuma idan ka kalli fuskokin al'umma, za ka ga cewa babu walwala balle annuri. Daga Jos a Najeriya, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
To Allah ya kyauta, a gaida Ilyasu Kasimu. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Kamar ko da yaushe, zuwa shafin mu na yanar gizo domin sake jin wannan shiri da ma sauran shirye-shiryen mu da suka gabata ta adireshin mu na voahausa.com. To kafin mu kai ga buɗe layukanmu domin ku kira ku bayyana mana ra'ayoyi, yanzu kuma sai shirin Allah ɗaya gari bamban wanda aka naɗa a makon da ya gabata lokacin zanga-zanga gama gari a Najeriya.
Madalla, jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Allah ɗaya gari bamban.
A wani gari sun tashi masu kintata, duk ayyukan sosai ilimin ka
To zanga-zanga a ƙasashen da aka ci gaba ita ce hanya ɗaya tilo da mahukunta ke amsa kiran jama'a nan take. Babu ƙasar da ba a taɓa yin ta ba, yayin da a halin yanzu ake kan yin ta tarayyar Najeriya. A wasu sassan ƙasar tuni ta rikide zuwa tarzoma. A Birtaniya, wani matashi da ya bi sahu a ɗaga muryarsa a game da matsalar da talakawan Najeriya suke ciki ya bayyana damuwa kan halayyar wasu da ya kira ɓata gari.
Ya zama dole sai sun kama hannayensu, ya zama dole mutum sai ya natsu, ya zama dole sai kowa ya san abin da yake. In dai canjin muke so da gaske.
Ma yakan zama sata, suna da gona kuma ba su kyauta nomanta. A wani gari mata suke fita tsinta, a can da masu.
Halin da ƙasarmu take ciki dole kowa zai girgiza. Ina ƙara tunata mu duk gurin da muka samu dama da gurin da ake karɓar addu'a, mi mata addu'a.
To malamin da ya jagoranci wasu ɗaliban Najeriya da ke karatu a ƙasar Cyprus kenan wajen gudanar da addu'o'i na musamman domin roƙon Allah ya kawo ƙarshen matsalolin Najeriya, ƙasa mafi yawan al'umma a nahiyar Afirka. Sai a biyo mu don jin cikakken shirin tare da ni, Ramatu Garba Baba. To kamar yadda wataƙila aka ji a labaran duniya, tun dai daga ranar 1 ga wannan watan na Agusta, matasan Najeriya suka soma gudanar da wata gagarumar zanga-zanga don nuna fushinsu a game da matsin rayuwar da talakawan ƙasar ke fama, suna buƙatar sauyi. Haka kuma wasu 'yan Najeriya da ke ƙasashen waje su ma dai sun fito sun gudanar da tasu zanga-zangar domin nuna goyon bayansu ga 'yan Najeriya da ke gida.
Sunana Anas Muhammad Sani, an fi sani na a kafafen sada zumunta da Uncle Anas. A halin yanzu ina zaune a birnin London a nan Ingila. Dalilin na shiga zanga-zanga shine ganin yadda 'yan uwana a Najeriya suke cikin halin haula'i, ta yadda ya kai ya kawo yanzu dan Najeriya ba ma maganar wutar lantarki yake ba, ba maganar ruwan sha yake yi ba, ba maganar duk wani basic amenity, wani ilimi mai inganci, duk ba ma shi talakan Najeriya ke magana ba yanzu. Yanzu magana ta guda ɗaya zuwa biyu ne, tsaro da ya yi mashi katutu. Yanzu tsaron ma bayan tsaron ya gagara kusan shekara 10, yanzu kuma an zo an kara da matsala ta yunwa. So gaskiya wannan shine babban dalilin da yasa na ga cewa ni ma barin ba da nawa gudunmawa daga inda nake. A ɗaya ɓangare kuma a nan Ingila na ga cewa bari in ƙarin wani hubbasa, in ga yadda zan tattaro kan mutanenmu, abokanmu, mu tai can inda ake kira Nigeria House kenan, embassy ɗin Nigeria da ke nan London. Abin dai ba tare da samun cikakken goyon baya daga wasu, amma dai still dai a bi hana ni tafiya ba. Na tafi, na yi tattaki, na tafi haccan embassy din Nigeria, na kuma gudanar da tawar zanga-zanga cewa ko da ni kaɗai ne zan yi ta. Halali ma na samu ɗaya biyu da suka taya ni a muka gudanar da wannan zanga-zanga a madadin 'yan Najeriya da ke can.
To a yayin da aka shiga rana ta shida da soma zanga-zangar da kawo yanzu ta janyo asarar rayuka da dukiya, wasu ɗaliban Najeriya da ke karatu a ƙasar Cyprus sun ce sun shiga damuwa matuƙa.
Muna cikin alhini na wannan tashin hankali da yake faruwa. Muna kuma roƙon Allah ya kawo mana mafita ta alkhairi. Allah ya sassauta mana sakamakon irin wannan alhini da muke ciki. Har ma yau mun yi saukar Alkur'ani mai girma, mun yi addu'o'i, babu ji babu gani babu iyaka.
Malama Sadiya Abubakar kenan.
‘Yan ƙasa ta Najeriya da ke nake kwatance ashe, ke nake.
Ta kishi ashe ba zan iya inya da ke ba.
To da dama daga cikinsu dama sun koma karatu Cyprus ne bayan da rikicin ƙasar Sudan ya tilasta musu barin ƙasar. Ganin ta'asar da zanga-zanga ta haifar ya sa wannan matashin ya nemi a yi hattara.
Sunana Nura Ilyasu Gagarawa. Na san lokacin da Sudan suka fara zanga-zanga da kuma yadda suka kare da kuma yadda abin ya janyo musu. Duk da dai zanga-zanga ta Sudan ta sha bamban da zanga-zangar da ake yi a Najeriya, saboda su can sun yi ta ne a lokacin mulkin soja, a sakamakon kuɗin biredi da suke kiran da suna ash da ya karu daga kwandala 2 zuwa 20. Wannan yasa suka ci gaba da yin zanga-zanga har zuwa lokacin da aka hamɓarar da gwamnatin shugaba El Bashir. Tun daga wannan lokacin Sudan bata komai bai sake komawa yadda yake ba, komai ya ci gaba da lalacewa, suka ci gaba da samun matsala har ta kai ta kawo wannan lamari da suke ciki a yanzu. Ko da ya zamto cewar sun tsaya da abin da suke yi a yanzu, to Sudan za su ɗauki shekaru masu yawa ba su koma.